A da farko dai sunana Sadiq Umar, wanda aka fi sani da Sadiq Shanawa. Eh to, ni ma ina ɗaya daga cikin jaruman da suka taka rawa a cikin wannan fim mai suna Sabon Salo, sa'annan kuma bugu da ƙari ni ne producer wato wannan fim Sabon Salo. To, a zahirin gaskiya dai shi wannan shiri Sabon Salo, eh tabbas sabon salon ne, saboda yanayin jaruman da ni na gani maza da mata, to na san lallai dai abubuwa dai za a sha mamaki a ciki, saboda yanayin daraktan dai bai dai nuna zafi dai haka, kuma mun gode ma Allah su matan ma an bi da su yadda ya kamata, sun yi aiki, mazan ma sun yi. To mu dai muna godiya ga Allah, ni fim dai ya burge ni gaskiya, saboda an samu abin da ake so gaskiya. Eh to, sinasinai suna da yawa, amma gaskiya akwai sin ɗin da su 'yan uwana suna gida suna jin yunwa, to mu kuma mun je can muna dibi-dibin inda za a sai abinci. To nan sin ɗin ni ina yi ne, amma lokacin da director yake cewa action, ina dariya a zuciya na saboda ina tuna abin da yake faruwa a gida da su 'yan uwanmu. To amma wannan sin ɗin gaskiya burge ni entirely gaskiya. Ok, to gaskiya masoya da kuma wato 'yan kallo, ina muku albishir da cewa wannan lokaci ya yi wanda za ku zo ku kalli fim mai suna Sabon Salo, inda tabbas wannan shiri ya zo da salo wanda ake buƙata. Matan salonsu daban, mazan ma salonsu daban. To dan na shaida idan mutum ya zauna ya kalli wannan fim, ya tabbas ba sai an ce mai ƙara jira ba, kan satin ta zagayo shi ma zai kasance yana jira. Za a fara kawo muku wannan shiri mai dogon zango 23 February a YouTube channel ɗinmu mai suna Jakada Hausa TV. Don haka ku je ku danna mana ƙararrawa, ku yi mana subscribe domin wannan shiri namu Sabon Salo, tabbas mun zo da sabon salo, salon salo ne, akwai salo-salo a ciki. Kada ku manta, ni ne naku Sadiq Shanawa, mu haɗu da ku a Sabon Salo, muna nan tare da ku za a salsala tare.